Da yake dai duk a gurguje ne, labarin na da tsawo, an kuma tambaye ni da a dunƙule da yawan gaske, abubuwa da yawan gaske aka tambaye. To ana nan a cikin wannan halin stroke ɗin ne kuma ana ta da ya faru da tsananin da muke fama da shi a wannan lokacin, sai kuma suka zo da wata magana, aka yi maganar cewa za a sake mu. Har aka yi shirin cewa wasu za a gana da wasu mutane, wasu ministoci, har sun ambaci sunan wasu, aka ce ministocin wanda za su zo sai a tattauna. Aka ce kuma a headquarter SS za a yi tare da darakta ɗinsu. To aka kai mu, aka ce ƙarfe 9 za a fara, saboda haka tun 8 za mu tafi. 8 mun shirya muka tafi, 9 muna can, kafin 9 ɗin muna can. Muka zauna tun nan 9 ta yi mana 10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3 muna zaune kawai. Kuma lokacin hawan jini ya yi matsanancin ɗagawa, ina kwance. Sannan sai shi Lawal Daura ya zo can bayan la'asar, ya ce to gashi ya zo, sai ya zo da takwaransa wani darakta janar na NIA. Daga baya muka fahimci ya hana sauran mutanen ne su zo. Ya ce to a yanzu gashi ya zo a yi magana. To da yake magana tana da tsawo, mun magana mai tsawo da shi, amma na gaji, na ce mishi gaskiya ba zai wannan ba, sai dai a zo wani lokaci. Sai shi to a dawo gobe Juma'a. Ranar kuwa ba zan manta ba, abin nan Alhamis ne 3 ga watan Sha'ban, sai aka dawo kuma watan Mai ne, daga Mai da Sha'ban ɗin kusan sun tafi ɗan bambancin ƙalilan tsakaninsu. Kamar ƙidayan ya zo kusan daidai, kusan daidai ɗan tsakanin ko kwana ɗaya ko biyu haka tsakaninsu. To sai muka dawo Juma'an ya sake, bayan ya ce bayan Juma'a awa 1 mun gama, muka zo bayan Juma'a ƙarfe 3 muna nan 4, 5 har muka yi magariba da isha duk ba mu gan shi ba. Sannan sai sake zo, shi duk ya hana sauran zuwa, suna wata magana ta daban, yana kulle kulle. Wai shi ne Aminu ya ce ma, wai in an sake ka me za ka yi? Na ce abin da dama nake yi ma. Sai ɗayan ya ce malam ya kamata ka yi shawara. Na ce wani shawara zan yi? Na faɗi wannan a lokacin da kake ɗan baya. Na ce da can hauka nake yi zan fita a hankali, ko ko dama can jahilci nake in fita in sa ilimi, ko kuma da can wauta nake zan shiga in fita in sa hikima. Duk ni makamai na guda uku ne: hankali, ilimi da hikima. Ku ne kuke sa hauka da bindigogi. To me kake so in yi? Sai ya shiru, ce to yana son in kila mashi makyarkyata ne, ce in an sake ni zan masa rawa, sai sharɗanta man sharaɗi. Abin da na fahimta shi ne, ta yiwu yana so tunda ya ga ban da lafiya, ta yiwu yana so in ce ne in an sake za mu fita ne ƙasan don samun lafiya. Alabashi shi sai to da amma da sharaɗi. Haka nake tsammani. To ni kuma sai na fito masa ta wani wuri. Ni ban masa maganar rashin, duk ya san ban da lafiya. Annan daga baya na ji yana ce, an ce yana faɗa, ya ce ai ya san cewa an saki malam zai je neman lafiya. Ya sani sarai abin da yake da gangan ne, wato su a tsammanin su tun da ciwon da nake, ciwon da muke nema da masu a ganin da za mu mace ne. To kuma dai da yake mutuwa da rayuwa duk na Allah ne, Allah bai ga daman mu mutu ba. Yawwa. Saboda haka abin da suke burin su bai cika ba. To kuma sa san kila a yi musu makyarkyata ne, sai su sa sharaɗi. To sai ne nan sai ya ce to wai in ya so sai a fasa wannan, ban san me wannan ba, shi suna nufin sai su kai mu kotu ne su ce suna cajin mu da laifi. To dai ko sai suka zo wata da haukataku. Sai wata ne da aka zo wai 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 an zo takarda mu sa hannu za a kai mu kotu. Watan mai gaban ko mun ɗan yi nisfa Sha'ban ba jimawa. Da din rabin Mai aka kai mu, 15 ga wata aka kai mu can Kaduna ɗin, ga watan Mai. Amma nisfu Sha'ban ya ɗan wuce da ɗan kwana kaɗan, kamar 5 tsakanin su an can ba tazara da nisa. To sai suka zo da suka ce za a gashi za a kai mu kotu ne. Sai ce to shikenan, wai mu sa hannu.
Sun zo sun nemi ma aliya, sun nemi wasu interrogation. Ce ba zai yi ba. Tun ma muna asibiti sun so su interrogation, wato su yi masa na tambayoyi amma an sa wanda za a kai kotun. Ce ai ba zai yi ba, ba dai tambayoyi ba a wanda halin da muke ciki. Sannan kuma suka wannan lokacin da suke so suka ce ko da kalma ɗaya a rubuta, ko da san da za a rubuta musu, ya ba zai yi ba. Ba sai dai ku abin da za ku yi, amma ba za ku samu ku kawo sauran kalma guda ɗaya daga wajen mu. To sun dai kai mu kotu ɗin babu da ƙarfin tsiya, babu ba ta ba ai sai ta muka rubuta bayanin mu abin da ya faru da mu da sauransu, wasu ba wanda ya tambaye mu. Da yake na tsallake maka abubuwa da dama, akwai lokacin da suka taɓa yin tribunal yana binciken ta'asan da sojoji suka yi. Lokacin madugunsu ya je ya yi kwanaki wajen 100 bai dawo ɗin nan ba. Suna ganin kamar za su yi wani abu, sai kwatsam ya dawo, shi kenan magana ta ƙare. Batun tribunal ya tafi, tun da mataimakin shugaban ƙasa ya sa shi kuma madugun ya dawo, an manta da magana. To suka kwashe mu suka kai mu Kaduna da ƙarfin tsiya da wani irin dabbanci da ban alaji. Muna gidansu ne a kwatas ɗinsu. To amma sai suka zo bayan sallan su bayi ba ma Zainab ita za ta kabbar sallah ne, sai ta ji motsi ana buku, ce wane ne? Sai suka daki koma suka balle. Sai ya ce wani wai shi wanda wani ta yi wuta ita ta baku labarin, sai wai arresta aka samu tambari suna takbir kuma suka ci kai wani wani su ta tafa ku labarin abubuwan da suka yi ne, suka yi ta hauka ta ku na ɗakin ma sun daki ƙofar ne suka balle ina ciki. Suka shi ne wannan. To dama ni ne, dama ni kaɗai na gidan, daga ni sai mata sai wani kuma ya rage da sai madam sai yaran suka kwashe mu sai Kaduna. Su matan har da kaf da mari a gaba, wauta iri-iri. Na ga abubuwan da suka yi, wani wautar da yake gidanku ne, ba gidanmu ba ne, kwatas ɗinku ne, ma'aikatanku ne, menene na ɓalla ƙofar ku? To shi kenan ne sun dai kai mu, suka kai mu wani kotu, daga nan suka kai mu wani gida a nan Abuja, ba a nan Kaduna kai zance Kaduna shi ma gida ne, gida ne sabo, ba a taɓa ma zama a gidan ba, sabon gini ne, ba a taɓa zama a gidan ba. Shi ma da wajen ɗakunan kwana 5 kamar yadda wancan, sai dai shi wancan na Abuja duka guda biyun duk akwai benen nake, akwai ɗakuna huɗu huɗu a sama, ɗaya a ƙasa. To wannan kuma wannan ko ɗakuna 5 ɗin duk a jere ne haka da faloli guda biyu, wanda su wa'ancan suna da falo na sama da na ƙasa.
Alhamdulillah, wannan wani abu ne dama wanda al'umma suka shaida, kuma lalle bayanan su malam zai gamsar da masu kallon mu. To akwai kuma bayan shi wannan kotu ta farko, kotu ta biyu wanda ita ma bata gaza ko ta ma fi wancan ta farko ɗaukar tsawon lokaci, wanda shi ne dai daga ƙarshe aka sami nasara akan ita, wato aka ba da nasara ga su malam kuma da shi ya sanadiyar fitowarsu. To me malam zai ce game da
To na farko dai ka ga wancan batun wannan kotun farko, bisa ƙa'ida dole ne su bi umarnin kotu, tun da yake abin da suka rantse a kai kenan, su masu bin dokoki dole ne su bi umarnin kotu. Kaga bai kamata a wuce kwana 40 ba su yi abin da aka ce ba. To sai ya zamana sai suka yi shiru da bin wannan. Maimakon haka ma duk maganganun da ake musu gida da waje akan cewa don me su ba su bi doka ba, abin ya duk suka yi shiru kamar ba su san da doka ba. To har aka shiga sabuwar shekara a lokacin 2017, har 2017 ya wuce gaba ɗaya ba su ce komai. Aka sake dubu, aka shiga 2018, 2018 ya wuce, to ba su ce mana komai ba. A gane duk muna nan a tsaye ana ta magana, ba inda kullum sai an musu magana akan rashin bin umarnin kotu a gida da waje, amma shiru suka yi, ba su ce ma kowa komai ba. To a lokacin akwai wata magana da muka ji bayan a shekarar 2000 da 2018 wanda aka fira da wani ɗan sarkin Saudi Arabia, Salman, ɗan sarki Salman, wanda ake ce Muhammad Salman, wanda shi ne kusan ke gudanar da gwamnatin ƙasa. To sai shi aka fira da shi da New York Times, sai ya faɗi irin abin da ya kira achievements, abin da suka haƙaƙar a Afirka. To daga ciki har sai ya ce ainihin sun murƙushe wata harka da ta yi kama da Hezbollah a Nigeria, kuma sun hana jagoranta Zakzaki kafa gwamnatin musulunci irin ta Iran. To wannan da New York Times ya magana, kowa ya ji. Aka bai an irin abin da aka ce an monitoring bayan su New York Times ɗin, waɗansu kafafen watsa labaru sun yayyada, kamar Voice of Germany sun yaɗa shi da harshen Hausa, suna tarjaman kalaman nasa da dun da Larabci ya magana, suna tarjaman kalaman nasa. Kuma an yayyada, an rubuta a New York Times na rubutu da harsuna daban-daban. To sai muka ce to wannan magana ta ba mu alaji, ta ba mu mamaki sosai, domin mu ba mu ga sojojin Saudi Arabia. Ta'asan da aka yi mana, sojojin Najeriya suka yi, su suka kashe sama da mutum 1000. To mu kuma muka ce to tun da ɗan sarkin Saudi Arabia ya ce shi ne ma ya wannan aiki, to muna da tambaya, don mu mun ga su ta'asan nan hukumomin Najeriya suka yi. Da farko soja, sannan kuma gwamnatin jiha wanda ita ta je ta yi rushe-rushe, sannan kuma sauran agency na gwamnati daban-daban, da su SS ne da su waye, duk kowanne ya shigo a cikin al'amari. To tambaya, tun da ɗan sarkin Saudi Arabia ya ce shi ya yi, kuma mu ba mu ga Saudiyawa suka yi wa'annan ta'asa ba, to wannan muna tambaya, wannan abin da ɗan sarkin Saudi Arabia ya faɗa ƙarya ya yi ko da gaske ne? Muna son ita gwamnatin Najeriya ta faɗa, ta ce ƙarya yake, ba shi ya sa su ba, su suka yi abinsu, ko kuma su ce eh, gaskiya ne abin da ya faɗa. Muka ta tambayan, suka yi mana shiru. Implication ɗin wannan tambaya, wannan al'amari shine, tun da yake shi ya ce shi, kuma mu abin da muka gani sojojin Najeriya ne da mahukuntan Najeriya suka yi, wannan yana nufin kenan shi ne ya biya, yana nufin kwangila kenan aka karɓo, manya-manya suka amshi kuɗaɗen. Duk mun san da yawan sojojin nan, ko da sun zaƙe wajen barna, ba ma tsammanin sun ba su koko, don wasu ma ko abinci ma ba ba su. Haka ma 'yan sanda in suna yin abin zaka ko abinci ba a ba su, ko ruwan sha ba a ba su. To wannan yana nufin kenan shi wannan ya biya kuɗi ne, ko kuma wayannan aka yi amfani da wayannan suka yi aikin, manya suka soki kuɗin aljihu? Tambaya ce ai. Sai su ce mana ba haka ba ne, bai biya mu koko ba. To kuma har wala yau wani magana da na yi, har shi ma aka yada a social media, ta waya ne magana da ya ɗana Muhammad, shi kuma ya sa a social media, ya ce to mu abin da muka sani, wannan umarnin wanda ya sa aka yi wannan aikin mashru'i ne na yammacin duniya. Sai dai su sai zai kasance yammacin duniya ne da yake mashru'i ɗinsu ne, su suka ce a biya, suka ce wannan ya biya, amma ya rage su su musanta. To kuma har yau zancen nan da muke, an kira press conference, malaman jami'a daban-daban, an zauna a wurare daban, an yi a Abuja, an yi a Kaduna, an yi a Sokoto, an yi duk, aka tara masana, yan jaridu masu lura da al'amuran yau da kullum, an ta musu wannan tambaya, har yau gum suka yi da bakin su. To kuma har yanzu muna jiran amsa. Don wannan magana da ta yi, da wannan magana da shi wannan ɗan sarki yana nan, ya shiga kundin tarihi, ba za ta manta da yana nan, kuma amsan muna nan muna jira. Da gaske ne ko ƙarya ne, har yanzu a ba mu amsa. Har yanzu ba mu daina tambayar nan, da gaske ne ko ƙarya ne, muna son su fito su ƙaryata ko su fito su gaskata.
In kuma suka ƙaryata, to kaga mun san cewa kila ƙaryansa kawai ke, ba shi ne ya biya ba, su magidantansu ne kawai suka sa su suka aikin, ko kuma don karan kansu ne suka aikin su. Idan kuma suka gazgata, wannan ya nuna da gaske ne ya biya ne, an sa, ko kuma in ce an sa shi ya biya ne. To bayan nan, duk da wannan, bayan wannan sai kuma na sami, kamar da ce, na sami stroke a wannan shekara ta 2018, a wajen tsakiyan, a farkon shekaran daidai a lokacin bayan samun wannan ne shi wannan ya wannan magana. To sai abin a watan Mayu na wannan shekara, wata na biyar kenan, kaga bayan an shekara 2 da wata 6 da ba da umarnin a sake mu ba tare da gindaya wani sharaɗi ba, sannan suka zo suka ce wai kuma suna tuhumar mu da laifi a wata kotu, wanda bisa ƙa'ida in ma ana tuhumar mu da laifi ne, to dole ne a bi umarnin wancan kotu a sake mu, sai muna cikin 'yancin mu sai a zo a ce to yanzu kuma ana tuhumar ku da wani laifi. Ballantana ma wannan ko da gani abin da ake ce mashi sake tunani, afterthought kenan. Ko da kuka ce mutanen nan ba laifi suka yi ba, a tsarin mai magana da yawun gwamnati ya ce ba laifi suka yi, muna ba su kariya ne. Wannan kai kuma minista ka ce ai dalilin ma da mu sa gidan ba mu gidan ba, mun rasa inda za mu gina ne. To kuma me ya kawo kuma daga baya aka ce kuma akwai laifi? Sai da aka shekara 3 bayan ba da umarnin kotu kenan da kamu kuma, ai ka san tun farkon kamu din ya kamata a ce ga laifin da mutum. To a yanzu an shekara 3.5 kenan duk akan cewa ana tsare da mu ne ba bisa ka'ida ba, kuma ba mai laifin komai ba, sai kuma aka zo aka ce wai akwai laifi. To inda laifi, ai ba lokacin ne kamata ya zama aka gano akwai lokacin ba laifin ba ko tun da laifin nan sai aka ce ai tun ran da aka yi kamun ne aka yi laifi.
Shekara 3 da wani abu.
Eh, shekara 3.5 aka yi laifi, amma yanzu ne aka gano da laifin kenan. To me yasa kuka jira shekara 2.5 ku ba ku bi umarnin kotu ba? Wannan tambayar da shi ma suka kasa amsa mana kenan. Duk bisa ƙa'ida ya kamata ya zama sun bi umarnin kotun ne, alabashi idan ma da wata magana sai su zo da magana daga baya. Kuma tun da muna zaune ne a tsare wanda ya saba doka, illegal detention, ba doka ba za ta taɓa yadda wani ya je kai maka sammaci a inda dama ba halas ne ka zauna a wurin ba. Don adireshin ka za a rubuta na gidanka da kake zaune a sammacin da za ka yi. Wannan ƙa'ida ne a cikin hurriya ɗinka. To amma sai gashi su suka kawo sammacin da ba mu sa hannu, kuma bisa ƙa'ida ba mu sa hannu ba, bai zama ma sammaci ba samsam, amma suka kwashe mu da ƙarfin tsiya, suka je suka ce sun kai mu. To in ka bi, in na dinga lissafa maka irin dokokin da suka saba na wanda suka rantse za su kare, suna da yawan gaske. Amma dai mutanen nan ko kunya ba su ji, kunyan nan kuma ba su jin kunyan mutanen ƙasar nan, ya kamata su ji kunyan mutanen waje, don ana musu kallon su waɗanda suke ba su bin doka ne. Kaga kenan har zancen nan da muke ciki, mu a wurinmu muna bin su bashin wannan tsarewa ba bisa ƙa'ida ba. Tun da yake kotun nan ta ce tsarewan ba bisa ƙa'ida ba ne bayan shekara ƙarshe na shekara 1, to yanzu an ƙara kusan 5 a kai. Kaga ya zama jimla kusan shekara 6. Duk fa ba bisa ƙa'idan ba ne. Domin kai mu wata kotu ko da ma sun kai, to duk ana nan a bisa kan tsarewan ba bisa ƙa'idan nan ba. To ballantana kuma kamar yadda za mu ji kuma shi ma ya ta kaya da kotun ma da suka kai da. To shi kenan da sauran.
To wannan ya kawo mu magana dangane da ita wannan kotun ta biyu, wanda ita ma dai aka ɗauki lokaci haka irin wannan. To muna so mu ji daga su malam cewa ya ita wannan kotu ta kaya.
To lalle da suka je da mu da ƙarfin tsiya. Don dama na ɗauko maka Labari na cewa shi muna tsare, shi Falana ya gaya mini cewa ainihin lokacin da shi mai ba shugaban ƙasa shawara akan tsaro ya ce ya kamata a warware wannan al'amari saboda ana damun su, duk duniya ana cewa su ba su bin doka. Saboda haka shi sai ce to ya kamata a warware. To amma kamar cewa shi Lawal Daura shi ya ruwa da tsaki wajen hanawa. Lokacin da muka je, maimakon a haɗu da waɗanda aka ce za a haɗu da su ba irin waɗansu ministoci, sai ya zama da shi muka yi magana. Shi kuma sai a cikin yadda yake jin kansa ya nuna min ma shi ya ma fi shugaban ƙasa iko. Ya nuna min ba ma wai shine shugaban ƙasan ba, ai ya ma fi nan. Komai da komai na hannunsa, ya nuna shi ne komai. Har da cewa ma tun da dai an gan shi ai ma ya ma kawo ƙarshe. Har an gan shi. Ranar ce masa to ina dama ina neman, na nemi opportunity ganin ka tuntuni ka ƙi yadda kanka. Amma kuma ka bani mamaki, yau shekara mu kusan 3.5 a tsare, amma ko sau ɗaya ba ka taɓa ce min sannu ba. A baya, a lokacin mulkin soja, lokacin mulkin Abacha da Abdulsalam Abubakar, na zauna shekara 2 da 'yan watanni, wata 3 a gidan yari. Amma shi Controller General na wancan lokaci, Jarman Katagum, sau biyar yana kawo min ziyara. Sau biyar. Na farko ina Port Harcourt ya je, na yi kamar wata 7 Port Harcourt. Aka koma da ni Kaduna, har sau huɗu yana zuwa. Kowanne kuma zai tambaye ni ko ina da matsala. Ba gano ka ce ba ni da matsala. Sau ɗaya na ce mace ya ko wata matsala, ya ce min, na gaya masa. Ya ce to za a yi. Kuma ya zo ya ce to gashi za a yi ɗin. Ya sake dawo ya ce min to an yi, ya yi daidai, na ce eh. Na gode. Ya ce da kuma wata matsalar, na ce babu. To amma ko nan yanzu ma sau tare ko sau ɗaya ka ce masa zai ce wa ai sun bambanta da gidan yari. Ce a duk dai ba dai an ba ku tsaro ba ne. Su ma yadda aka ba mu tsaro a hannun su can. Ko da ke yanzu ina da wani fahimtar da sabon gidan yari, na lura ashe ba batun ya danganta da waye ke riƙe gidan yari ne. Ina yaba ma Jarman Katagum yanzu, yanzu na wannan yanzu ba zan iya yaba masu ba saboda su ba su yi ma abin da su Jarman Katagum ɗin ya ma. Wato wanda suke Controller General na yanzu, wanda na zauna a hannunsu a wannan karon, mutum biyu. To, sai ce lokacin shi ya daddagula lamarin, shi ne ya san yadda shi Lawal Daura ya ce to yadda za a ce an kai ƙara ne, alaba sai ya ce shugaban ƙasa ya kai ƙara. Saboda haka ba zai wasa. To kuma tun da dai ko shugaban ƙasan bai san ƙa'ida ba ne, don bisa ƙa'ida bai kamata sam sam ya zama an ce maka bi umarni ka fasa bin umarni ka ce akwai ƙara ba. Tun tuni ba a san da ƙaran ba, alhali ko da bakin ku ka ce ba ma laifi. To amma ala da sun da ce sun kai ƙara. To a lokacin da muka je ma ba su karanta ƙaran, sun dai su ci gaba da tsare mu ne, ko ba karanta ƙaran ba sam. Sai da muka yi watanni ma a hannunsu kafin ma suna ta ƙoƙarin dai kada a karanta ma ƙaran. Sannan da ƙarshe aka karanta, na amsa musu da rubbish and nonsense. Ce ma, kamar ka ce maganan banza da wofi. To, sai ya zama na kullum ba ma wani zama ake ba, illa iyaka ana ta ɗagawa ne. Da farko aka nemi beli suka hana. Haka kuma sai a daɗe ma ba a zuwa. Ko da aka yi kawai ga motoci suna zuwa na ana nuna wuyi motoci masu tint, ba a ga wanda ke ciki ba, ana cewa an kai mu kotu. So da ba mu zuwa kotu ba. Suna zuwa da motoci ne kawai su nuna cewa mu muka je, don suna cika garin Kaduna da jami'an tsaro da ko'ina, soja da 'yan sanda. Wasu suna ba da tsaro, kamar suna ƙoƙarin su nuna mu a matsayin waɗansu mutane abin tsoro, wanda duk gari sai an hana kowa sukuni, kasuwa ta tsaya cak, ma'aikatu ma su tsaya cak, ya makarantu har da tun daga firamare har jami'a, ba ko ana jarabawa ne ba, dole nan komai an wargaza mu kowa shirinsa. Ba ɗan dalili kuma haka kawai za a yi, don ana ta firgita mutane domin kowa ya ji a jika, ya ɗauka cewa waɗannan mutanen fa waɗansu mutane ne ya kamata a ji tsoronsu, kamar ana firgita mutane ne. To amma na kamar nake cewa sun makara gaskiya.
Sun mummunan makara kuwa, ba yadda za a yi su sawwala ma mutane mu, alhali mutanen nan sun san mu shekara 40 kafin nan. Yawa, kana tare da mutane sun san ka, ka san su, rana ɗaya zo a ce masu ai kai dodo ne, ai ana ɓata baki. Sun san yadda suka san ka kai. To shikenan, sun ta jan abin, suka yi ta jan abin, ba a cewa kowa, amma gabatar kullum a gabatar, su gabatar da shaidu sun ƙi, kullum suna ta ja. In an je sai a ce an ɗaga, sai an je sai an ɗaga, har shi yasa muka ce ba buƙatar ma mu je. Sai ta ɗagawan har sai ran da ana nan, ana nan ma sai aka ce ma yanzu shi jojin zai tafi irin kotun musamman ɗin nan da take sauraron ƙararrakin ƙidaya, ba ƙidaya ba kai, zaɓe. Yawa, an tura shi jihar Yobe wata 6. To suna tsammanin zai ce to abin da ya kamata ko dai a koma da wannan kes ɗin wata kotu daban, ko kuma a jira shi sai ya dawo. To mu kuma mun san lallai abin in ma an je wani wuri za a sake dawowa da abin tun farko ne. Alhali aƙalla an ɗan yi nisa a nan. Gara mu ci gaba inda muke, tunda mun san da mutanen abin da suke so tsare mu ne, mu kuma gashi muna fama da rashin lafiya. To mu lafiyar mu ya dame mu, tunda har kotun sun ba da umarni cewa likitoci suna iya zuwa ko da ƙasan waje ne su duba mu. Wannan a watan April ɗin, tun ina jin tun Januwarin 2019 aka ba da wannan umarnin cewa ko mun ga dama na iya zuwa da likitoci. To kuma aka je aka zo da likitoci, suka zo a watan April, suka dudduba mu, suka kuma nuna cewa lalle muna da waɗansu matsalolin da suna buƙatar a je wuri da ke da ƙwararru, musamman cire yawa gubin harsasai ɗin da kuma gubar da suke yake amai da kuma batun ido da ma gwiwar malama. To kuma tun 2016 a watan wajen Julai ta fara ba ta iya sallah a tsaye, sai dai a zaune. Yau shekara 5 cur da 'yan watanni a zaune take sallah, ba zai wuce a tsaye ba. Wanda yake a nan aka maida mutum gwiwa, aka canza masa gwiwa, zai wata 3 bai tashi ba. Alhali a wasu wurare kwana 7 ya yawa har gudu zai yi. Suna cewa kwana 3 ya isa, nan ko za ka yi wata 3 ma baka yi tafiya ba. Haka ba. Saboda haka kuma ma yana iya zuwa da tangarɗa, tunda su suna irin tsohon yayi ne. To mu kuma ba za mu yadda ma dai a yi mana nan ba. Ganin cewa ainihin lokacin da muke zaune sun ta yunƙurin ɗaukan wasu matakai na lafiyar mu wanda ya saɓa ƙa'ida. To shi kenan. To saboda haka sai muka nemi yanzu ya kamata mu shigar da wani ƙara a kotu. Mu ce a ba mu dama mu fita don neman lafiya. To har mun shigar da ƙaran. In mun shigar a can Kaduna, sai muka ga suna mana walawala, sai aka ce a shigar a Abuja. Suka shigar Abuja, sai can suka, sai wani tudu wani gangare, sai aka kira shi babban jojin Kaduna, aka ce to shi ma ya ce a kotu a Kaduna ta yi. Da ko ya ƙi ne. To sai aka ce wata kotu ta yi a Kaduna. To sai muka je kotun, kotun ta ce lallai muna da haƙƙin fita waje domin biɗar lafiya, amma kuma bisa kulawan jami'an tsaro. To shi ne wannan na baka bayanin shi a wani bayani na daban. Don shi ma bayanin kansa ne na fitan mu Indiya da yadda abin ya kaya. Mu muka zaɓi mu je can da haɗin gwiwa da likitocin, bayan kotu ta yarda cewa muna iya kawo likitoci ma daga ƙasashen waje su duba. Likitoci suka zo daga ƙasashen waje, uku da cikinsu daga Indiya suka zo. Saboda haka da aka yi batun a je waje, sai aka ba da shawarar mu je can tunda za a aiki tare da su. Kuma suka je suka sami asibitin, suka shirya cewa da su za a yi aiki. Aka tsatsara abin da za a yi. Ko da muka tafi, sai muka ga su mahukuntan Najeriya sun je sun ɗauki al'amarin a hannunsu. Har ma an tunkuɗe namu likitocin, an nuna za a aikin ba tare ma da su ba ne. Kaga mu da muka aminta mu mai abu, an ce kuma ba wanda muka amince ma. Shi to ai an ƙa'ida suka ce a wai sai dai su ba su information abin da ya faru, amma ba tare da su za a yi.
Da muka ce ai abin da aka yi, an yarjejeniya akan da su za a yi aiki, suka ce sam. To su kuma su mutanen gwamnatin Najeriya sun je sun yamutsa komai. A gane, sun yamutsa komai. Saboda haka ƙarshe ma kawai da suka ga ba zai abin buƙatar da suka nemi su biya a can bai iya biya masu ba. Kuma an sami labarin lallai an ƙi mana maganin, an ƙi da kuma likitocin mu suka da sun ba su su je, daga baya ma suka hana su shiga asibiti. To sai kuma da suka ga ana ta mazaharori a can India ɗin, a embassy ɗin Nigeria, abin ya tayar masu, sai suka dawo da mu ba tsananin ciki. Suka manta da batun lafiyar mu, ko mu mutu ko mu yi oho, ba abin da ya dame su. Sannan kuma lokacin da abu ya ƙara man tsanani, wani stroke na biyu ko kuma irin abin da duk an ce irin guban da ke tare da irin wannan guban yana sa abin da mutum ya dinga samun stroke akai-akai. A daidai wani lokaci shi ma sai suka ga kamar wannan stroke na biyu ko ya sun sami dama da kila mu sassauta mu bi su. To sai ma muka nuna musu ba ja baya, sai dai in za a ƙyale mu ko a ƙyale mu ko kuma ko a yi ma me za a yi. To shi ne sai suka yi tunanin ma su maishe mu gidan yari. A tsammanin su gidan yarin zai fi mana tsanani. To shi ne ma lawyer ɗin da ya zo ke cewa shi daraktan SS yana tambayan yaya kana ganin su malam ya suke. Sai ce ka ce mishi yanzu muna tare da mutane. Sai kila ya ce to su ba mutane ne, ce to aƙalla su wa'annan suna, su mutanen gidan yari muna hulɗa da su kamar mutane ne su. Su ko wancan suna ɗauka kamar wani kaya ne, wani tarkace ne za a jujjuya. Kamar wannan ko za magana da kai, kamar yadda ce muku ɗabi'an su sauran asibitoci ya bambanta da yadda su suke ɗabi'a. Amma ba zan ce maka kowa da kowa ba. Na su ma na gaya musu, na ce musu in abin yin fita ne magana dangane da SS, to ba zan ce SSS gaba ɗaya ba, zan yi magana ne dangane da mutane. Don na ga akwai mutanen kirki a cikin ku wanda kuma suka yi mana kirki. Amma da yawan su mugaye ne, kuma mugunta kawai suka samu gaba. Inda mugun shugaban ƙasa yake nan ma su ma suke. Amma akwai mutanen kirki za su nuna maka tausayi, su nuna maka su taimake ka ma. Amma samu wa'annan. Saboda haka ba za mu iya jimlanta mutane kamar shi kawai Lawal Daura mugu ne na ƙin ƙarawa. Yana da baƙar zuciya. Don shi ya hana a yi wannan taron. Daga wajen fala na ji cewa ainihin ashe an ce ne a warware al'amarin. Shi ne sai ce a je ce ya ga Rufai gashi nan za a sake Zakzaky. Ya ce mene abin? Ya ce a ce an kai ƙara ne, sai in je ce ai akwai case a kotu. Ya kuma hana su wa'annan ministocin mu gana da su. Duk da sun je ofis, sai ya aje kowanne a kowane ofis daban-daban, ya hana su shigowa. Daga baya ɗaya ga cikinsu ya fusata ma har da ya kira shi ya ƙi amsa. Kaga wato kenan, kaga akwai miyagu na ƙin ƙarawa. Insha Allah kuma za su ga sakamakon mugancin su. Akwai kuma mutanen kirki. To sannan kuma shi kuma prison ɗin ma shi ma kazalika, shi ma ba za mu iya cewa prison ɗin komai lafiya ba, illa iyaka ni ina da experience da prison shekara 9 kafin wannan waƙi'a a gidajen yari daban-daban, da Sokoto, da Enugu, da Lagos, da Port Harcourt, da har sau biyu ma na Port Harcourt, da Kaduna kuma har sau uku. Wannan zuwa da na je shi ne karo na uku da na zauna a gidan yarin Kaduna. Saboda haka duk dai wannan mun riga mun saba da zaman gidan yari. Su mutanen gidan yari dama ma'aikatan abokanan zama ne. Ka gane, ba su ɗauke ka a matsayin abokin gabansu ba, abokin zaman ka zaman su. To ko da ke shi ma ba zan ce maka kowannen su ba, akwai masu baƙar zuciya wanda su kuma suna za su yi maka da mugunta, akwai kuma amma mafi yawan su mutanen kirki.
To, har ya zuwa lokacin da shi Justice Gideon Kurada ya dawo tribunal ɗin shi ma, bayan ya dawo ma ya ma daɗe, tun da yake an ce wata 6 ne, ai sai dai wajen wata 10 ma ba a ce mana komai ba. Sannan aka kira mu kawai, sai ba ma kira mu ba, mu je ma kotun ba, sai aka ce yanzu a koma da mu gidan yari kawai. Da kuma na wani gida ne da su DSS suke riƙe da mu. To a lokacin sun riga sun yi niyyan za su saki wasu mutane da suke tsare da su, su ma irin namu tsarewa ba bisa ƙa'ida ba. Akwai Kanal Sambo Dasuki wanda tun ma an kama shi tun kafin a kama mu, wanda shi ma kotu Daban-daban suka ce a sake shi, suka ƙi. Shi an ce an ba da belin shi ma, suka ɗauke shi daga ya fito suka kama shi, suka tsare. To shi ma sai su a wannan karon sai suka ce sun ba da belinsa, da shi da kuma wani Sowore wanda shi ba daga baya shi ma aka kama shi, su ma aka ba da beli suka ƙi, amma daga baya sai suka ba. To sai mu sai ya rage yanzu namu, sai suna cewa ba ruwan gwamnatin tarayya. Wannan irin kalmomi na kasan idan mutum ya yi wauta wanda ke asarari wauta yake, wa ya mai da wawa? Gaya min.
Kansa.
Yau mai da kansa wawa. Kai magana wanda yake wauta, tsaban wauta kai, kuma kowa ya san wauta kai, ka nuna mutane duk kai wawa ne. Wai wannan abin ma wai bai ma shafi gwamnatin tarayya ba, wai gwamnatin jiha ne. Na ce wai wani wawa za ku gaya ma wannan? Kuna wawaita kanku ne. Ko kuka yi abin ku, kuka tura sojan, sai da aka yi sai wannan gwamnatin sai da ta ɗauki shekara cur ba ta yi amfani da ɗan sanda ba. Soja kawai ke komi. Soja yana ƙarƙashin gwamnatin jiha ne. Gwamnatin sojojin da suka yi ta'asar da suka yi kashe-kashen da suka yi suna ƙarƙashin gwamnan jiha ne. Wai yanzu ba ruwansu, wai a ce gwamnan jiha ne wai ke yadda yake da kes da ce. To ai za ku wawaita kanku ne, gara ma ku sama ma kanku lafiya. Ba yadda za a yi ku ruɗo ba kanku ba. Ko kuka yi wannan aiki, ga ma wani can ya ce shi ya sa ku, kun yi mana shiru. Daga waje wani ya ce shi ya sa ku, mun san kuma ba za a iya keto ƙasar ne ya je kai tsaye wajen gwamnan jiha ya bashi umarni ko ya bashi kuɗi, sai ta hanyar ku. Kuma ballantana kuma lokacin da kuka kama mu, soja suka kama mu suka miƙa ma SS, duk na su wane ne? Ka gaya ma, na gwamnatin tarayya ne. Yawwa. Sannan kuma muka kai su kotun gwamnatin tarayya ta ce a saki, suka ƙi. Wa ya ƙi?
Gwamnatin tarayya.
To yanzu kuma sai aka ce wai kuma yanzu wai gwamnatin jiha take tuhumar mu. To irin wannan, wani ce wannan irin zubar da kai da zubar da mutunci, in har ma mutum yana da mutunci, da rashin sanin ya kamata wanda suka nuna da ban al'ajabi, wato tsabar rashin kunya, tsabar rashin kunya da rashin sanin ciwon kai. Wai yanzu suna son kuma sai wai mutane su yarda cewa wai gwamnatin jiha take da kes. Ce to ku gama ruɗan kanku ma ga ta inda ya zama gwamnatin jiha ne. To ala halin haka nan su tsammanin su ko za su ci riba ta wannan ne suka yi dai har dai kama kama muka zauna a to shi kuma gidan yarin shi ma na wane ne?
Gwamnatin tarayya.
To shi ne. To ballantana ma sai wasu suka zo da mana bayan sakin, bayan da aka ba da belin Kanar Dasuki da kuma Sowore, sai suka zo suka ce mana to yanzu mu ma za a iya ba da belin, amma namu belin ba zai ma iya zama irin na su Kanar Dasuki ba, su an hana su fita ƙasan waje, amma mu za a ba mu ya dama muna iya fita. Sai na ce to ba za mu ba mu karɓan walaƙanci, tunda mu mun san ba laifi muka yi ba. In ma kuma a wurin ku mun yi laifi ne, to sai ku hukunta mu, ko dai ku sake mu ko kuma duk abin da za ku yi ku yi. Don na san yanzu in muka fita da sunan beli, ƙarshenta ba za mu fita neman lafiyan ba sai kun sake gindaya mana wani sharaɗi, ya zama an sake maimaita abin da aka yi na zuwa Indiya, ya zama ku ce sai kun raka mu, sai mun gaya muku ina za mu je, kuma ku raka mu ku je ku dagula lamari kamar yadda kuka dagula wancan. Haka ba bukatun wannan ma kuma za mu na ce a lokacin daidai ko lokacin ina jin jiki sosai, na ce na san wata cikan ba mu da lafiya, amma shi kenan gara ko da za mu zauna da rashin lafiya ne ya zama ajali da mu ɗauki walaƙanci, sai ya zama cewa a tsare a gidan yarin ne rashin lafiyan ya kashe mu, da ku ɗauka ke mu ku je mu ku da kanku da kanku ku kai mu wata ƙasa ku aiwatar da abin da kuke so ku aiwatar. Wannan ba zai yi ba. To sai suka ba sake komawa ta kan har suka ce za a zo a gani ba sake magana ba. Na tsallake maka wani kalamai ma don sun bayan yunkurin wannan da wannan Lawal Daura ya tuntsirar
Akwai ma waɗansu yunƙurori da suka yi, amma dai duk in suka ga ya ɗan kwana biyu sai su kware su manta da abin. Wannan ma yana daga cikin wanda suka manta da abin, suka ƙyale mu, muka ƙyale su. Muka ce da za a yi, mu ce a yi case ɗin, ai ba mana jin tsoron case ɗin ba, a yi mu gani, duk da mun san case ɗin bai kamata ma a yi ba tun farko. Tun farko bai kamata a yi case ɗin ba, amma dai tun da sun ce hakan ne, to a je. To kuma lokacin da muka shiga gidan yari akwai yan uwa da suka rage, don shekarar da aka kai mu Kaduna ɗin ba da jimawa ba, a watan Julai na wannan shekarar an saki 77, don an kama mutum 153, aka raba su kotuna biyu, wannan kotun 77, wannan kotun 76. To su 77 an sallame su, su ma aka ce suna iya neman ma ramuwa ko ce diya, kamar da muke faɗi da Hausa, na tsare sun da aka yi ba bisa ƙa'ida ba, don kotun ta faɗi haka. To sai kashi na biyu muka je muka samu suna tsare, su ma bayan wani lokaci su ma kotu ta sake sallama su, ta ce su ma kamar wancan kotun an sallame su, ba su wani laifi. To saura mu, amma irin caji kusan caji ɗaya aka yi mana da mu da su, kusan caji takwas ne. Sai dai kamar su ana nuna cewa mu kamar mun ingiza ne, wai mu ne shugabannin Islamic Movement.
Su sun aiwatar.
Wasu kamar su ne suka aiwatar, mu kuma mu muka ingiza su. To idan ya zama wani ya yi laifi, ka gane, aka ce ga kuma wani ya ingiza shi, to sai kuma aka zo aka ce to shi wannan da aka ce ya yi laifin bai ma yi ba, to kaga batun wani ya ingiza ma bai taso ba. Don haka shi bayan sun gama ba da shaidun su wajen 15 daban-daban, suka yi ta jan abin, suna ta ɓata lokaci, su ce shaidan ba nan ya fita kasan waje, wani sai kaza. To kaga mutum ya zo ya shaida har ya gama, ba abin da ya faɗa da ya shafe mu. Wani ma an ka tambaye shi, ka taɓa ganin El-Zakzaky? Shi bai taɓa ganin shi ba, san shi, amma wai ya zo yana shaida, ko kuma ya ce eh, yana da labarin sa, ya kan ji labarin, ko kuma ya taɓa ganin shi a hoto. To wannan kuma, wannan ita kuma ka san, eh, na ji labarin an ce matarsa ce, shikenan, wai shi amma shaida ne.
Shaida.
Eh, ka san shaida yana shaida abin da idonsa ya gani Yawa, ba abin da ya ji labari ba.
Sosai.
To shikenan, suka gama ɓata lokacin kotu, suna ta tayi, ana ta tayi har tun daga 2018 har 2021 duk suna gabatar da, suka gama gabatar da. To shikenan, shi lawyer mai gabatar da abin da ake ce ma ba ma case, ballatar ma ai NCS, no case submission, wato nuna cewa duk shaidu 15 ɗin ba ko ɗaya da ya kawo wata shaida da ya danganta mu da tuhuman da ake. Tuhuma takwas, shaidu 15, amma ba komai, ba shaida ɗaya da ya jingina mu da ko ɗaya daga cikin tuhumomin. Saboda haka ba case kawai suke. Shine matsayin lauya. To shi kuma ya rage yanzu hukuncin kotu Yawa, na ƙarshe za ta fahimta.
Na ƙarshe.
To shine shi Justice Kurada ya ɗauki kimanin awa 8 yana bayani sanka-sanka na doka. To wato bisa ƙa'ida idan ka ce idan an yarda akwai case, to wannan yana nufin kenan za a yi abin da ake ce ma defense kenan, za a kare kai kenan. To a wannan karon ba a kai ga haka mutum da mu mun ce ba case. To sai shi ya duba, ya zo ya bi sanka sanka kowanne daga shaidun nan, ya faɗi tuhuman da ya tukunna, ya kuma faɗi tuhumce-tuhumcen da kuma shaidun da kuma abin da shaidu da suka bayar da kuma tambayoyin da lauyoyi masu kariya suka yi. Duk ya ɗauki dogon lokaci yana bayanin duk waɗannan. Sannan kuma ya zo kan cewa ma ya ma fahimci wani, ya akwai wani abin da ya lura ma. Ana tuhumar mu da laifi ne a 2015, laifin da aka ce a 2015 aka yi. Amma kuma dokokin da aka ce an kareraya an yi su a 2017. To zai yiwu bisa ƙa'ida a tuhumi mutum da dokan da ba a yi ta ba?
Ba lokacin ba doka.
Eh, to yi magana kan wannan.
Amma ba nan ya tsaya ba, sai kuma ya zo ya bi duk cikan shaidun da suka bayar. Don na faɗin wannan ne domin wasu marasa kunya sun dawo suna cewa akan cewa ba a yi dokan ba ne ya saki. Wannan observation ya kafin a yi ce to ga abin da ya lura ma. An fahimta, amma ba akan shi kawai saki. Don har ya ce me ra'ayin su lauyoyin, yana jin son ji lauyoyin gwamnati da namu lauyoyin. Lauyoyin gwamnati suka ce ai dai laifukan a dama akwai su ko da ma ba a yi dokan ba. Su kuma shi kuma lauyan ya ce to ai su sun gabatar da no case submission. Ya ce ai ba dangane da wannan nake tambaya ba, ina son wannan ne ka bani shawara. Sai ya ce to shikenan, muna ganin tunda mun kara mun ba da matsayin mu cewa babu case, in har Joji ya ga cewa akan wannan ne zai hukunci shi ne, in kuma ya ga akan mu cewa dama ba dokar ne kuma ya rage ma kotu. Haka ya ce. To sai shi Justice Kurada ya bi kowanne daga shaida ɗin, ya faɗi abin da ya faɗa da irin kariyar da lauyan suka yi masa ɗaya bayan ɗaya, sannan kuma ya bi kowanne daga cikin tuhumce-tuhumcen guda takwas. Sannan ya biyo zo ya dinga bi ɗaya bayan ɗaya, ya juya wannan, ɗauki wannan tuhuma na farko, tuhuma na biyu, kowanne sanka sanka. A nan ya fi ɗaukar lokaci, shi yasa abin ya tsawo. Tun safe ba a gama ba sai can Sai yamma wajen bayan ƙarfe 5.
Yamma.
Ka gane, tun 8 na safe. To haka nan a ciki ya nuna ya bi kowanne. Ba zan iya ce maka wannan tun da yake zai zama himin littafi ne ga duk wanda ke da buƙata yana nan. Tun da ranar ma ya ba mu soft copy. Ranar soft ba bai soft ranar aka baya. To rubutacce ta a kwamfuta kenan. To ciki ya nuna na farko dai duk ba wanda ya jingina mu a cikin shaidu da ɗaya daga cikin kowane daga cikin laifukan da ake to musamman ma dai ita malama wanda musamman ba wanda ya ambace ta a duk tuhuman gaba ɗaya. Kawai illa iyaka an tambayi mutum, to ka san ita wanda ake tuhuma ta biyu, ce eh, yana da labarin matar wanda ake tuhuma ta farko. Ya ce to bisa ƙa'ida idan ana tuhumar mutum da laifi, to ita ma matarsa ana tuhumar ta kenan. Duk ba a taɓa sanin ana yin wannan doka ba. Ni a har nake faɗi cewa gaskiyar magana a tarihi ni ban taɓa, ban ji labarin yan gwagwarmaya wanda akan kama mutum da shi da matarsa. An kama Nelson Mandela, an tsare shi shekara 27, kuma matarsa Winnie Mandela yar gwagwarmaya ce sosai, kuma ta gwagwarmaya a waje, amma ko da ran ɗaya ba su tunanin su kama Winnie ba. Yan Afirka ta Kudu kenan masu mulkin wariya, amma su taɓa tunanin kama matar Mandela ba. To haka kuma Robert Mugabe shi ma an bayan aurensu da matarsa an kama shi aka tsare, sai da ta shekara 11 ba ta gaci. Har ce lokacin da ta gaci sai da ta tsufa. Ta ma ga kanshi ne yana wucewa, an je da su London, ita tana makaranta a lokacin da aka je sulhunta. To amma bai su taɓa tunanin su kama ta. Ta haka ma 'yan gwagwarmaya daban-daban daban, ni ban taɓa jin a tarihi wani ɗan gwagwarmaya an kama shi an kuma kama matarsa. Amma ni na muke sani suna ganin cewa lallai da ni da matata har da 'ya'yana duk ya kamata a kawar da mu, bai kamata ya zama muna da rai ba ma, kuma da haƙƙin rayuwa. To na kawo muku batu daga ya ce to duk ba wanda ya jingina ta, hatta ma wanda ya jingina ta da waɗannan tuhume-tuhume shi, amma ma hatta ma sojan da ya ce an umarce shi ya je ya kama malam, haka ya ce an ce an umarce ya je ya kama Sheikh Zakzaki. To sai ke ce to ai ba a ce maka kama matarsa, mai yasa to aka kama matar tun farko ma? Ba shi wanda ya ce an ce mishi ya je wai gele sai ya kama El-Zakzaky, to ba a ce mace da kuma matarsa ba. To tambaya me yasa ya kama matar? To aka yi ce to ita ba ta da wani kes masa. To sai aka zo kaina, shi kuma aka sake bi na duk. Akwai wani ɗan kiɗa ɗin bidiyo da suka gabatar na magana da na yi a wani yau shahada kafin waƙa ɗin. Ina jin yau shahada ɗin an yi shi ko a watan Nuwamba ne. A bai zai kasance ka san yau shahada, muna yawan shahada a Rajab ne ko?
Eh, Rajab.
To shi kuma wani waƙiyan farkon Rabiul Awwal aka yi.
Eh, farko.
Kaga ai muka yi lissafin, bai zan kiyaye da yadda yake watan ba, amma kamar ya kaga akai Sha'aban, Ramadan, Sha'aban kai, akai Sha'aban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja, Al-Muharram, Safar.
Wajen wata 7.
Yawwa, wata 7 cur. Kaga kenan wannan maganan sai suka ɗan wani ɗan yanki suka ce gashi nan ai Zakzaky yana cewa a je a kai ma soja hari. To shi ne shi ɗan yankin da suka yanko bai kai minti 2 ba. To kuma shi su abin da suka ce wannan sai aka tambaye ce ba shi wanda aka tambaye shi ma aka ce ka san lokacin da aka yi maganan? Ya ce bai sani ba. A ina aka yi maganan? Ya ce a Gembu.
Can Taraba.
Eh, a jihar Taraba kenan. To kai da kake cewa ana ingiza mutane su kashe wani a Zaria, kuma kai ka ce maganan baka san ma lokacin da aka yi ta ba, tuntuni kuma aka yi, ko to ne a Gembu kuma aka yi. To na san su masu gabatar da ƙara sun ji haushi ko ya daburce ne da ya ce dai a Gembu ne. To shi kenan da za mu mun kai ga kai da defense da mun ce bai da bayani, shi mu ya nuna cewa duk abin da aka faɗa bai da dangantaka da mu. To amma shi kansa shi Justice Kurada sai ya ɗauki magana, shi ya ce maganan nan an yi ta ne na fiye da awa 1. Yau an tambaye shi na ka samu kai tape ɗin, ka san ya kamata witness ya ga ya gani ne ko ya ji. Shi tape ya kace ya wai a YouTube ya ɗauka. To shi ke ce me yake ya ce to maganar nan an yi ta na fiye da awa 1, amma sai aka ɗauko abin da bai kai minti 2 ba, kuma aka ba shi fassarar da aka ga dama. Sannan sai faɗi ƙir'a ɗin da kuma fassarar da Ingilishi. Ya ce abin da yake cewa shine idan sojoji suka zo yankinmu, territory ɗinmu kuma da ya ce da Ingilishi, domin su kawo mana hari, to kada ku hana su shigowa, ku buɗa musu shigo, ku bar su shigo, alabashi duk mu mutu tare. To ka ina kaga aka ce an ce a kashe wani? Sai ce to ina aka ce a kashe wani? Ballantana muka an ce wai mutum ɗaya aka kashe wani cikin mu nan wajen da mutum 1000 da suka kashe da wajen mutum 500 da suka tsare, duk sun kashe soja ɗaya. Kai, wannan irin rashin kunya da yawa yake. A ce ko mutum bai da ta ido ko ya san cewa tarihi yake kafawa, kawai dai na ga magana abin da suka yi. To sai shi Justice Kurada ya dinga nanata wannan ce to shi wannan ba ta inda ya nuna cewa an yi barazanan a tsare hanya. Bilhassil ma an ce a buɗe, ba kuma inda aka yi barazana, ba inda aka ce ba a kashe wani. Ballantana a ce ga wani soja guda ɗaya da aka kashe wannan barazana. Saboda haka bayan ya shi ne kuma kada in ma da wani evidence suka bayar sai wannan wanda suke tsammanin ko zai yawa zai amfane su. Amma sauran galiba ba su ma magana dangane da abin da ya faru. Daga ce shi yana wuri kaza ne, ka san wani ce an tura shi hanyar Jos, wani ce an tura shi Husainiya, wancan ce an tura shi kaza. To ka san sai mutum ɗaya ce an tura shi Gyallesu, amma ya ji labarin na Husainiya, amma shi bai je ba, amma an gaya masa kaza ya faru. To a Husainiya me ka gani? Sai ce ai shi dai an ce mashi ya kama, ya je ya kama shi. Ce to ba a ji mashi ya shi bai sani ba, a harbe shi ba shi bai sani, ya aka yi aka ga hoto da jini shi bai sani. Har ma su 'yan SS ma aka ce to bai sa kuka kai shi asibiti? Shi su dama ka'idan su ne sukan kai mutum asibitin an to ba a kai shi da rashin lafiya ce ban sani ba, a ji masa ciwo ba, ba kun kai shi har Lagos ba don ku mishi magani a idon, ban sani. Shi kaga na ɓata lokaci ne ga anyway, akalla a taƙaice dai shi Justice Kurada ya yi bayan ya dogon bayani ya nuna cewa ba inda aka danganta ko ɗaya daga cikinmu da ko ɗaya daga tuhume-tuhume, ba shaida ko ɗaya cikin 15 da ya danganta mu da ko ɗaya daga cikin caje-cajen da ake gudanar. Saboda haka ya sallame. To kaga a lokacin da bayan da na fito da maganar ba'adin yan wani ce to kun ga wannan irin al'amari, mun kai su kotu, mun nasara a kansu, suka ƙi bi, suka zo kuma ba bisa ka'ida ba suka kai mu wata kotu, wannan bisa kai mu kotun ya saba ka'ida. Duk da haka muka daure muka ce a je a yi kes, aka yi kuma kotun su wanda su suka kai kuma shi kuma muka yi nasara. To me ya rage kuma yanzu? Ka gane.
Mun kai su kotunsu, mun nasara. Sun kai mu kotunsu, mun nasara. Ya kamata wannan hukumar ta san cewa wannan tarihi ne fa yanzu ake sajjalawa. Duk kowane abu da ya gudana yanzu yana nan a rubuce, ba fa mantawa za a yi da shi ba, yana nan, shi ne tarihi. Da kawai kake jin kana karanta tarihin abin da ya gabata ba a tarihin wanda suka gabata ana faɗa, da ake ba da labarin Fir'auna mai yanka 'ya'yan jarirai na Bani Isra'ila, ana tsitsine masa albarka, da Pol Pot da ya riƙa yin dala da kawo kan mutane, da wa'yansu mutanen da suka yi ɓarnace-ɓarnace a tarihi. To ai tarihi ya sajjala. To yanzu muna sajjala tarihi ne kuma a wani lokaci da tasjilin. Ana fata ga sajjala, recording fa maka da Ingilishi don a gane. Yanzu irin record ɗin da ake da shi ba irin na da ba ne. Yanzu ana abu ne hoto na ɗauka, ana gani. Saboda haka yanzu yadda 'yan baya za su ga wannan tarihi, za su gan shi ne ra'ayal aini. Kuma ba yadda za a yi wanda ya nuna gayar ƙeƙasan zuciya da rashin kunya a yanzu ya zama ya tsira daga tsinuwa da Allah wadai na mutanen da su nan gaba. Ko da wannan ma ya dame shi, in ma bai san akwai, in ma bai yadda akwai Allah ba, bai yadda ma akwai ranar lahira ba. Ballantana kuma a ce wai shi ya san cewa akwai wata rana da za a tsaya gaba ga Allah. To shikenan, tun da yake daga nan zan kawo maka ƙarshen magana insha Allah. Sallallahu alaihi